Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hatimi dai wanda ka sani, wanda a shekarun baya ake amfani da shi. Duk mai shi shi yake da ƙarfi da ikon faɗa a ji a masarautar Baiba, wanda ake la'akari da girmansa ko ƙanƙantarsa, kuma kowace ƙabila a cikin ƙasar suna da irin nasu. To ai ni hatimina ƙarami ne, ba wani babba ba ne ba, kuma ƙabila ta ɗaya da matata, ni kuma nawa babba ne da na gaje shi a wajen kakana na huɗu. To ta yaya hatimi guda biyu zai zama sanadiyya ko jagorar yin nasararmu? Hakimi ya sake jefo ma Malam Musa wata tambayar a karo na ba adadi. Muna da wani mutum ɗaya da ba za mu sha wahala wajen jansa cikin wannan tafiyar tamu ba. Shi kuma wannan mutumin waye shi? Ishmal, yaya a wurin Sarauniya Junaina, kuma wanda suka fito ciki ɗaya da ita, wanda yake rufe a can gidan yari na tsawon watanni 6. Da alama dai tsananin burin da ke damfare a cikin ruhinka ya fara zautar da kai. A ta yaya Yarima Ishmal zai juya ma 'yar uwarsa da suka fito ciki ɗaya baya? Abin da kamar wuya kam. Ƙwace goruba a hannun kuturu ba abu ne mai wahala ba, in dai har ka shirya ma hakan, cewar Malam Musa. Hakimi rasa mai zai ce sai zuba masa ido da ya yi, sai shi ne da kansa ya ce da shi, kar ka damu, ya kai hakimi, domin na daɗe da shiryawa gami da tsara duk abin da ya kamata. Dama kawai nake jira sai yau Allah ya kawo min ita ta hanyar ka. Me ka shirya game da mai girma Ishmal? Zan bi duk hanyar da zan bi domin in ga na fito da shi, kuma zan yi komai a bisa taka tsantsan gami da kula, ba tare da ko da sunanka ya fito ba. Kawai abin da nake so da kai, ka tsaya a saman maganarka da alƙawari har zuwa sanda za mu yi amfani da hatiminka. Na yi maka alƙawari da ɗan da ke kwance cikin cikin matata, zan kasance mai cika alƙawari a gare ka, muddin ina da rai kuma ruhina na doron ƙasa. Da sauri Malam Musa ya furta kalmar subhanallahi gami da mishi dogon bayani akan bai kamata mutum ya rantse da wani abu mai rai ko mara rai ba. Da Allah kawai ake rantsuwa, shi ma hakan in ta kama, kuma da dalili ƙwaƙƙwara. Sun ɗauki lokaci mai tsawo akan hakan yana mishi bayani. A fusace ya shigo cikin harabar sashin nasa, sai dai abin da ya ci karo da shi ne ya ɗan dakatar da shi. Gami da ƙara kashe masa jiki da zuciya. Nurain ne ya gani a harabar gidan sai faman kai komo yake. A kallo ɗaya da za ka yi masa za ka fahimci yana cikin tashin hankali da damuwa. Jiki a sanyaye Madaki ya nufi inda yake yana mai dafa kafaɗarsa. Cikin hanzari Nurain ya waigo domin son ganin waye a bayansa. Cikin muryarsa mai ɗauke da rauni ya furta kalmar babana. Na'am Nurain, ya na ganka a cikin wannan yanayi, me yake faruwa? Tamkar hawaye na ga suna zuba a saman fuskarka. Baba, ɗan uwana nake tunani. Zuciyata ba za ta iya ɗaukar rashinsa a tare da ni ba. Ban san a wane hali yake a ciki ba. Ina jin zafi da ƙuna a cikin rai da gangar jikina. Ina jin tamkar zuciyata za ta rabe gida biyu. Dama na sani Nurain ba za ka iya rayuwa ko jin daɗin rayuwar ba, matuƙar ba ka tare da Yarima Haisam. Ɗayanku ba zai taɓa iya jure rashin ɗan uwanshi ba. Mu je zuwa ɗakina, da akwai magana mai matuƙar muhimmanci da nake son mu tattauna da kai. Da to kawai ya iya amsa masa, suna mai nufar hanyar ɗakin madakin. Har suka isa cikin ɗakin suka zauna, ba wanda ya sake iya cewa komai na wani lokaci. Baba, yanzu wace matsaya mai martaba ya yanke game da wannan rikitaccen al'amarin? Ya ƙi sahalcewa ko sa hannu a kan wannan lamarin. Daga ƙarshe ma cewa ya yi su yanke musu duk hukuncin da suka ga dama. Da sauri Nurain ya dakatar da shi yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, Ta ya za a iya yanke wannan ɗanyen hukuncin? Me yasa zai aikata hakan? Ko tsana da rashin ƙaunar da yake masa ce ta sa ya yanke masa wannan hukuncin? Ni ma abin da na fahimta kenan. Sai dai ya yi haƙuri, ba zan iya amincewa ko yi masa biyayya a wannan karon ba. Da ɗan sauri Nurain ya ce, ina sauraron ka mahaifina, wane irin mataki ka yanke? Ina son in ji, domin kuma in san wace irin gudunmawa zan bayar a cikinta. Rayuwata da raina fansa ne ga Yarima Haisam. Matuƙar akwai hanyar da ake tunanin za a bi domin kuɓutar da su, a shirye nake da in tunkare ta komi tsanani da kuma haɗarin da ke a cikinta. Zan haɗa maka tawaga cikin sirri kuma a ɓoye. Ku shiga har cikin ƙasar Baiba ku yi duk mai yiwuwa ku ceto Yarima Haisam a cikin wannan tafiyar da za ku yi. Da akwai dokoki guda biyu a cikinta. Na farko, ban damu da rayuwar kowa ba a cikinsu. Ko da ko Jamal ne da yake ɗana kuma ƙani a wurinka, don haka ku mai da hankali da tunaninku a kan Yarima Haisam kawai. Shi kaɗai ne alhaki da nauyin cetonsa yake a hannunku kuma ya rataya a wuyanku. Ban damu da rayuwar sauran ba ko kaɗan, ko su rayu ko su mutu, ba ni da damuwa a kan haka. Duk ɗaya wai an yi ma tuwo ɓarin miya. Haka ma duk ɗaya mamaci ya karye a wuya. Na biyu, kar ku yarda ko kusa ko da wasa ku baro ƙasar Baiba ba tare da Yarima Sadauki ba. Wannan shi ne dokar. Har gobe har jibi Yarima Sadauki a wurina tamkar ɗawisu ne. Ko da tsuntsaye ba sa neman sa sai sarki. Rayuwata fansa ce ga ɗan ɗan uwana Yarima Haisam. Don haka na amince zan yi wannan tafiya. Ko da hakan na nufin kawo hanya ko silar zuwan ƙarshen rayuwata. Ko da hakan na nufin zan riski kaina a cikin mugun rami ko halin ƙaƙa-na-ƙayin da za a iya cewa gaba kura baya siyaki. Na ji daɗin jin hakan daga gare ka. Dama hakan na yi tsammani daga gare ka, tuni ma na ƙara ƙoƙarin haɗa rundunar da za su yi maka rakiya a tafiyar. Wani bawa ne ya shigo cikin ɗakin cikin sauri, fuskarsa na bayyanar da ruɗu gami da firgici. Yanayin yadda ya shigo ne ya sa Madaki da Nurain dakatawa daga zancen da suke. Cikin fushi Nurain ya ce da shi, me yake damun ka ne Sallama? Ko baka cikin hayyacinka da hankalinka ne? Me ya zafi da tsanani da har za ka faɗo mana cikin ɗaki a irin wannan halin? Sai ka ce wanda kura ta biyo. Cikin yanayin girmamawa, mutuntawa gami da ƙanƙan da kai, bafadan ya fara cewa, ka gafarce ni ya kai ƙaramin mai gidana. Ba wai na aikata hakan da gangan ba ne, a'a, ko kusa ko kaɗan ba haka ba ne. Na ga abin da ya rikita ni ne har ya zama linzamin da ya jefa ni cikin wannan halin. Ka ga, ka dakatar da duk wani dogon zancen da tsegumi, ka tafi kai tsaye ka faɗa min me yake faruwa, domin na ƙagauta da in ji me ke tafe da kai. Mai martaba Sarki Abdallah yana tafe, ma'ana yana bisa kan hanyarsa ta zuwa wannan ɗakin domin ya gana da kai ya shugabana. Kuma na ji ana zancen zai zo ne domin ya samu labarin kana ƙoƙarin shirya wata runduna domin aika ta can zuwa ƙasar Baiba. Haɗi da ya kasa ƙarasawa sakamakon shigowar Sarki Abdallah ba tare da sun yi zaton hakan da gaggawa ba. Ranka ya daɗe, lafiya ka zo da kanka? Ai da sai ka aika in zo da kaina, ba sai ka zo. Ka ga, dakata da wannan shiriritar da shashancin, domin ni ba shi ne ya kawo ni ba. Na zo ne domin in gargaɗe ka gami da ja maka kunne. Mai martaba, mene kuma? Me kuma aka ce da kai na aikata a yanzun kuma? Ka dakatar da ƙoƙari ko shirin tura tawaga zuwa ƙasar Baiba. Aikata hakan babban kuskure ne. Ban shirya salwantar da rayukan jama'ar ƙasata a kan waɗancan 'yan tsirarin rayuwar wasu mutane da suke a hannunsu ba. Oh, dama kan wannan magana ce ta sa ka har kai tattaki ka zo nan? To idan haka ne, ina mai baka haƙuri da ba zan iya yi maka biyayya akan hakan ba. A hasale mai martaba ya ɗago yana mai sauke idanun shi akan ƙaninsa, kasancewar yau ce rana ta farko da hakan ta faru a tsakaninsu. Jikinsa har rawa yake ya fara, me kake son cewa? Ko kana nufin ban isa in sa ka abu ka yi ba? Ko ko me kake nufi? A'a, ka isa har ka yi yawa ma. Sai dai maganar gaskiya, in dai akan lamarin Yarima Haisam ne, ba zan iya ba, domin ni ba zan iya wofintar Gami da watsar da lamarin shi kamar yadda kai ka aikata ba. Ni a wurina har gobe shi ɗin cikakken jinina ne, ɗana kuma na har abada. Ba zan taɓa iya hukunta shi da laifin da ba shi ya aikata ba. Ni ba na ɗaya daga cikin mutanen da suke butulce ma Allah a kan jarrabawar ko ƙaddarar da suka riske su ba. Ni ba irin ka ba ne. Ina da bambanci da kai. Zuciyata ba a kangare take ba, kamar yadda taka take a bushe. Kasa ƙarasawa ya yi sakamakon saukar marin da ya sauka a saman kuncinsa hagu da dama. Cikin yanayin fushi da hasala ya ɗora da cewa, har yau har gobe ina nan a matsayin da ka sani da shi. Ko babu sarautar ƙasar nan a kaina, ni sama da kai nake. Tsayayyen mutum nake, ba sakarai nake ba. Kuma kar ka manta, idan kura ta yi kuka ma su akuya ne ke jin tsoron su, su ɗaure su. Kuma ko jimina ta nutsa kanta a taɓo ta fi ƙarfin a kira ta da kaza. Don haka ka shiga cikin taitayinka kuma ka iya harshenka. Ka san furici ko kalamin da zai fito daga bakinka har ka tunkare ni da shi. In kuma ba haka ba, yanzu hukunci mai cike da dana sani zai biyo bayan abin da ka aikata. Ka yi haƙuri mai martaba, amma ba abin da kake zato nake nufi ba. Kawai dai zuciyata ce a cunkushe, ga ruɗu da damuwa da suka dabaibaye min rayuwata. Kaina har wani tafarfasa da tururi yake min, ban san me zan yi ba. Na rasa makamar da zan kama a kan hakan. Na rasa madafa da makama a kan lamarin gaba ɗaya. Ka bar komai a hannuna Idris. Zan yi abin da ya dace, kar ka je wajen azarbaɓi da gaggawarka ka ja ma ƙasata wani bala'in da masifar da ban yi zato ba balle tsammani. Ka bar su kawai a can, ƙaddararsu ce ta kai su can. Kar hakan ya zama sanadin da za mu haƙura da su. Kar garin ceton su mu yi babban da na sani. Ya kai ƙarshen maganarsa yana mai sanyaya muryarsa da nufin ya lallashi Madaki Idris ya amshi zancensa da hannu biyu. Dukar da kai ƙasa Madaki yana mai nuna ladabi da biyayya ga mai martaba Sarki Abdallah. Cikin ƙanƙantar da kai ya ce da shi, idan har kana nufin in ƙyale rayuwar Yarima Sadauki ta salwanta shi ne abin da ya dace, to ina mai baka haƙuri akan ba zan iya yi maka biyayya ba. Na yarda in fuskanci kowane irin hukunci ne, ko da kuwa ta ɓangaren ka ne, na shirya ma hakan. Kai ko da hakan na nufin ni ma zan salwantar da tawa rayuwar ne. Cikin ƙosawa gami da gajiyawa da sauraron kalamin da ke fita daga bakin Madaki Idris, mai martaba ya dakatar da shi, shikenan mu tafi a hakan. Amma ina son ka sani, in gafiya ta ƙi fitowa daga rami, hayaƙi ke mata. Ni kuma na yi maka alƙawarin zan nuna maka asalin ko ni waye da kuma matsayina a cikin ƙasar Bihinar. Mu zuba ni da kai mu gani, mu ga waye zai yi nasara. Zan toshe duk wata kafa da za ka bi domin yin nasara. Kai ko damar da za ku fita daga cikin ƙasar nan kai da tawagar taka ba zan ba ku ba. Wannan shi ne alƙawarin da zan yi maka. Kuma magana ta ta ƙarshe da kai, in har akan wannan lamarin ne. Yana kaiwa nan a zancensa ya fita daga ɗakin cikin hanzari da sauri, har iskar babbar alkyabbar da ke jikin shi tana komawa fuskokinsu. Jiki.